Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 57, littafi na uku, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta muke kawo muku shi a cikin wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mene maka Atifa ta buƙaci di? Dan gara ya mata faɗan shi da ya dinga yin kamar bata waje. Abin ciwo yake mata bai amsa ta bai cire rigar shi yana yaddawa a ƙasa ya shige toilet ya ƙyale ta. Ko da ya fito wanka kayan shi ya ɗauko irin wanda ya cire sai dai kalar ta bambanta. Ya sa a jikin shi yana ƙarasawa wajen miro ya ɗauki turare ya fesa ma jikin shi. Ta riga gaba ɗaya ta fara raina shi ta kuma saba taya shi shiryawa in ya fito wanka. Miƙewa ta yi daga inda take zaune gefen gadon shi tana ƙarasawa inda yake ta tsaya. Ni ban yi bishi ba, kai ne za ka yi bayan ban maka komai ba. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ba na son yin faɗa, ki ƙyale ni. Ni ina son yin faɗan, ta ce tana shan gaban shi. Haɗi da kallon fuskar shi sauke numfashi ya yi. Kin yi abin da kike so. Wallahi idan na rasa bebi na idan na rasa bebi na to kallon da take mishi yasa sauran kalaman suka makale mishi. Hawaye cike fala idanuwanta. Ta ce, ka ƙarasa mana. In ƙarasa bebinka sai me? In ka rasa me zai faru? Me yasa kake yi kamar ba kai kaɗai ka damu ba? A jikina cikin nan yake, a jikina yake girma. Babu kalar da son da za ka yi mishi ya kai kusancin da ni nake da shi. Bayani ya kamata ka yi mun ba wannan faɗan da ya kamata mu yi ba, ka daina kaucewa ɗayan. Waje Labib ya samu kan gadon ya zauna sannan ya bubbuga gefen shi. Yana ma Atifa nuni da ta zauna ita ma. Ƙarasowa ta ta zauna tana kallon shi. Muryar shi a sanyaye ya ce, me kike son ji? Me kike son faɗa miki ti? Ya kike so in yi? Kan kafafuwa na zan tsuguna in roƙe ki kafin ki yafe min? Dan Allah ki faɗa min ko me kike so zan miki. Maganar nan ta ƙare iya yau. Duk minti ɗaya na kowace rana da tunani manne a ƙirjina, ban taɓa manta na cutar da ke ba. Na tsani kaina da abin da na sa kika ji, in har akwai yadda zan gyara komai to ki faɗa min. Kawai so nake mu koma normal, mu koma yadda muke kafin wannan abin. Na gaji, na gaji sosai. Ya karasa maganar yana durƙusar da kanshi ƙasa. Yanayin muryar shi, maganganun shi duk sun kashe mata jiki. Tana ganin yadda yake nadamar abin da ya faru ko da bai furta mata ba. Tausayin shi ya kama ta duk ta inda ta tuna abin da ya faru. Ta tuna yana shirin auren Zulfa sai ta ji kamar za ta haɗiye zuciyarta. Kamar numfashinta zai tsaya. Bata san yadda za ta danne kishin shi ba. Duba zuciyarta take yi, mai take son sani, me take son Labib ɗin ya faɗa mata. Kamar wanda ya san abin da take tunani ba tare da ɗaya ya ɗago ya kalle ta ba ya ce, cikin jikin Zulfa ya zube. Sai da zuciyarta ta yi wani irin dokawa cikin tashin hankali ta ce, kar ka ce mun kun zub da cikin nan, kar ka ce mun kun ƙara ma kanku wani sabbin zunuban. Ɗago kai yayi yana sauke idanuwan shi cikin nata. Yana tabbatar ta ga yanda kalamanta suka yi mishi zafi ba kaɗan ba. Ya zaɓi ya faɗa mata cikin Zulfa ya zube ne saboda zai aure ta da wuri ba sai ya jira ta haihu ba. Ki kalle ni Atifa, ba El Maska ba ne ba ya rab, me zai sa ki yi tunanin zan yi wannan? Zulfa ce fa, ta so da na sanin abin da ta faɗa amma maganar dai Ta ƙarshe ta kasa ƙarasawa, kawai ta fasa. Wani irin kishi ne ya turnike ta. Waka ne Zulfa daban take da duk sauran mata. Duk soyayyar nan da kake mata, duk kariyar nan, sai kuma gashi ka mata taban da ba zai taɓa gogewa ba da fentin. Shi kanshi Labib mamaki ne a fuskar shi lokacin ƙarar da yake ji cikin kunnuwan shi na amsawa. A hankali balle Atifa da ta ware idanuwanta tana son fahimtar me ya faru. Me ya katse mata maganar da take yi? Kwakwalwarta da zuciyarta sun kasa fahimtar cewa Labib ne ya ɗaga hannun shi ya mare ta akan ta yi magana akan Zulfa. Shi kansa bai sanya aka yi ba. Abin da ya sani da na sanin da ya lulluɓe shi kamar ƙaton bargo. Nan ne kuma bayan ya mare ta ya shiga cewa, "I'm sorry." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata. Ba na ciwon marin da Labib ya mata ba, sai na akan dalilin da ya sa ya mare ta ɗin. Miƙewa ta tana jin kiran da yake mata, kwata-kwata bata saurare shi ba, sai gudu da ta ƙara matafiyar tana barin ɗakin. Dafe kai Labib ya yi kamun ya saki hannayen shi yana ɗaukar filo ɗin da ke kan gadon ya jifa da shi. Bai sanya aka yi ya kasa controlling ɗin kanshi ba, rai shi gaba ɗaya bai da wahalar ɓaci a kan Zulfa ba tun yanzu ba. Mari abu ne mai sauƙi da zai yi ma duk wanda ya faɗi maganganun da Atifa ta faɗi. Sai dai Atifa ce, ta hannun shi zai sauka a kan fuskarta. Miƙewa yana fita daga ɗakin ya nufi ɓangarenta. Ba bugawar da bai yi ba ta ki buɗe mishi. Yana da makullan duka ɗakunan, sai dai ya san ba ta son ganin shi. Ko shi baya son ganin kanshi balle ita kuma. Juyawa ya da niyyar ya koma ɗakin shi ya ji sallama. Da haka ya sauka daga benen zuwa falon ƙasa, Mardiya ce da wata mata mai matsakaicin shekaru ta ce, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Mardi, ya su Momi, duk suna lafiya?" Momi ta ce in kawo ta. Matar Labib ya kalla ya ce, "Sannu." Ya faɗi ta amsa shi tana kallon yanayin gidan. "Ki shigo mana, ko lemo ne ki sha." Girgiza kai Mardiya ta yi, "Makaranta zan wuce yaya. Wani lokacin ka gaishe min da anti. Za ta ji bacci take, na gode. Zan ba Jarud saƙo ya baki." Murmushi Mardiya ta yi sosai tana mishi godiya tukunna ta fita. Matar Labib ya kalla, ba wani aiki ba ne ba. Sharar gida ne da goge-goge sai wanke-wanke da girki. In kin gama sai ki tafi abinki. Kullum in kika gama za ki tafi, nawa zan biya ki? Ɗamjin ta yi kamun ta ci. Hajiya daga can ta ce 20,000 za a bani. Kallon Labib yana dakuna fuska da kaga yanayinta kasan tana cikin hali na rayuwa, in tana da iyali bai ga mai 20,000 zai mata ba. Na san ba hurumina ba ne, kina da yara? Kai ta ɗaga. Yara na shida. Sauke numfashi ya ce, in kin tashi dafa abinci kullum ki da yawa sosai wanda zai isa har da su. Zan baki 50,000 duk wata, ya miki? Yana kallon yadda idanuwanta suka cika da hawaye tukunna ta durƙusa har ƙasa ta ce, na gode. Allah ya faranta maka yadda ka faranta min. Allah ya taimake ka yadda ka taimake ni, na gode. Ta ƙarasa muryar tana karyewa. Bata san sanda addu'ar ta ta mishi daɗi ba. Sosai yake buƙatar taimakon Allah a cikin lamuran shi. Musamman yanzu da komai ya cakuɗe mishi. Kin ga hanyar kicin can, ƙofar sto ɗin na daga cikin kicin, komai yana ciki, abin da babu sai ki faɗa. A gyara falon, a goge komai. Kai ta ɗaga mishi alamar ta fahimta tukunna ya bar mata ɗakin. Yana hawa sama ɗakin Atifa ya sake zuwa, ba ya da bai yi ba ko magana ba ta yi mishi ba. Don haka ya koma ɗakin shi ya ɗauki wayar shi da makullin mota. Text ya tura ma Atifa. Don Allah ki yi haƙuri, please ki yafe min. Ban sanya aka yi ba, zan fita, ina ƙaunar ki sosai har cikin zuciyata. Don Allah ki yi haƙuri. Sannan ya fita yana ɗaukar motar shi gidansu ya nufa kai tsaye.
Tana jin duk maganar Labib kuka take sosai. Cikin ɓacin rai ta faɗa mishi maganganun da ta faɗa. Sai yanzu take jin nauyin su, wace ce ita da za ta jefe shi da kalamai irin wannan? Har a wajen Allah laifin shi mai yafuwa ne in har ya cika sharuɗa wajen tuba. Ita kanta tana ganin nadamar da yake ciki, sai dai har yanzu marin da ya mata na bata wani irin ciwo. Ba tun yanzu ta san Zulfa na da matsayi babba a wajen Labib ba, amma bata taɓa hango ran da zai ɗaga mata hannu zai zama a kan Zulfa ba. Ba ta da haufi kan soyayyar da yake mata, sai dai yanzu tana jin ba za ta taɓa hango inda Zulfa take ba, tun kamin igiyar aure ta haɗa su da Labib ma kenan. To ina kuma ta ina za ta fara? Ta tuna wani lokacin suna zaune a motar Labib ɗin. Dadi ya amince da maganar aurenmu a karo na farko. Dadi ya goyi bayana. Ban san me yasa na kasa yin farin ciki da hakan ba. Labib ya karasa maganar yana kallon ta, jin ta yi shiru ya sa shi ci gaba. Ina son ki sosai, ina son kowa nawa. Ya taya ni son ki, musamman momi. Ban taɓa mata musu ba, ban taɓa yin abin da ba ta so ba. Tana kallon yadda yake kokawa a ɓangare ɗaya ɗaya na soyayyar ta ce. A ɓangare ɗaya soyayyar mahaifiyar shi ce da son yi mata biyayya. Muryarta can maƙoshi ta ce, Makura aurenmu zai wahala ba albarkar momi. Da sauri ya girgiza mata kai, ki kalli yadda soyayyar ki ta gigita ni. Ko duka ina ƙaunar ku. Wajen momi ne ba zai taɓa haɗuwa da komai ba. Ita ta min alkawarin duk matar da nake so za ta haƙura. Za ta haƙura kuma nan gaba insha Allah. Wannan karan hannu ta sa ta share ƙwallonta sakamako tuno wannan hirar. Bayan aurenta da Labib ta ga kalar yadda yake ƙaunar 'yan uwan shi, ta ga girman matsayinsu a wajen shi. Ne ta gane ba ƙaramin so yake mata ba in har zai ba ta ran momin shi a kanta. Amma yanzu tana kokwanto, tana shakko da shigowar Zulfa rayuwarsu komai zai canja. Wani irin tsoro ne take ji, duniyarta a yanzu ba komai ba ce idan dai har aka ce babu Labib. Bai taɓa ɗaga kai a kan asalinta ba, bai taɓa koda wasa da ta maganar asalinta ba. Sai yanzu take ƙara ganin munin kalaman da ta jefe shi da shi. Kowane ɗan adam a rayuwar shi ba zai rasa abu ɗaya ba, ba zai rasa wani laifi ko aibu babba ba, saboda me za ka danne naka ka nuna na wani? Kishin Labib ne ba ta san yadda za ta koda rage shi ba, ballantana ta daina. Yanzu banda kishi har da tsoro sosai zuciyarta take cike da tsoron rabuwa da Labib. Tana tsoron abin da zai faru da soyayyarsu in Zulfa ta shigo tsakiya. Kwanciya ta yi kan gado, hawaye wani na bin wani, ga zuciyarta da ta mata wani irin nauyi, bata san yadda rayuwarsu za ta kasance ba a kowane yanayi. In dai Labib na kusa da ita za ta iya wucewa. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke su kan silin ɗin ɗakin da fankar da ke juyawa. Kanta ya mata nauyi, alamar ka yi bacci har ya maka yawa. Kwakwalwarta take ji babu komai a ciki na 'yan mintuna. Kamun komai ya soma dawo mata, da sauri ta miƙe daga kwanciyar da take. Tayyab ne ya riƙe hannunta da ƙarin ruwan yake jiki a hankali, "Zulfa." A tsorace ta kalle shi ta ce, "Abba fa?" Ta tambaya muryar Tayyab. Murmushi Tayyab ya ce, "Yana nan ƙalau, yana gida tun jiya. Sannu, za ki iya zama ke kaɗai in kira doctor?" Kai ta ɗaga mishi don babu inda take ji yana mata ciwo banda mararta. Shi ma ba sosai ba. Sai rashin ƙarfin jiki kuma. Tayyab ya kai ƙofa Zulfa ta ce, "Ina yaya da mami?" Gida ta koma ta shirya Katib ya tafi makaranta, ta kuma haɗo mana abincin da za mu ci. Yaya yana gidan shi. Gidan shi? Shi da Anti Yumna? Zulfa ta tambaya. Kai Tayyab ya ɗaga mata da murmushi a fuskar shi. Tukuna ya ɗora hannun shi saman cikin shi ya cire ya nuna nata.
Cikin ya girgiza mata kai. Da sauri Zulfa ta sa hannunta kan nata cikin ta kai idanuwanta. Tana bin hannun nata da kallo, zuciyarta ta yi wani shiru a ƙirjinta. Tana son fahimtar abin da Tayyab yake nufi. Ɗago kai ta yi, idanuwanta cike tab da hawaye, tana son tabbatar mata da abin da yake take zaton yana nufi. Jinjina kai Tayyab yake yi alamar da gaske yake yi. Kuka ne ya ƙwace ma Zulfa. Kuka take mai sauti, hawaye na zubar mata. Hannunta na dafe da cikinta. Ta rasa kalar godiyar da za ta yi ma Ubangijinta da ya raba ta da ƙaddarar da ya ɗora mata cikin sauƙi. Ta rasa abin da ya kamata ta yi. Dawowa Tayyab ya yi ya zauna gefenta kan ƙafafuwan shi, ta ɗora kanta tana sake fashewa da wani irin kuka. Ya Tayyab, ka taya ni gode ma Allah. Me na yi da na cancanci wannan kyautar? Muryar Tayyab a kare, yana jin hawaye cike da idanuwan shi na murna. Da ƙara miƙa godiya da dukkan al'amuran shi wajen Allah. Da ƙaruwar imanin shi hawayen shi suka zubo, ya sa hannu ya goge su yana ɗago da Zulfa daga jikin shi. Hannu ya sa yana goge mata hawayenta. Haƙuri Zulfa, haƙuri ne, dukkanmu mu muka yi. Abba ya kori Hajiya Biba yanzu haka maganar da nake miki. Tsayawa Zulfa ta yi tana kallon shi na wani lokaci kamun ta sake fashewa da wani irin kukan farin ciki. Da sauri ta sa hannu tana goge hawayenta, wasu sabbi kuma na zubowa. Hakan na nufin Abba ya dawo, abbanmu ya dawo yanda yake. Girgiza mata kai Tayyab ya yi, shi ma wasu hawayen na zubo mishi. Bayan farin cikin Hajiya Biba har da tsoro can ƙasan zuciyar shi. Tsoron kar su yi tsammanin hakan na nufin abbansu ya dawo shi ne yake ta yi. Kar dai mu ɗaga burinmu a kan hakan, kar kuma ki furta a gaban yaya. A karo na farko jiya na ga dariyar shi kamar lokacin da muke yara. Na ga murmushin shi babu damuwa ko ɗaya a ciki. Kar mu wargaza wannan, mu ci gaba da addu'a, abin da ya same ki, ya same mu mu dukanmu. Cikin kwana ɗaya Allah ya sauya mana komai. Wannan karon ma yardar mu na tare da Allah. Jinjina kai Zulfa ta yi, ikon Allah ta gama ganin shi. Rahamar shi ta same ta a dare ɗaya. Turo ƙofar suka ji an yi da sallama, likita ce mace ma wannan karan. Ganin yanayinsu ya sa ta ɗan tsayawa tana tunanin ta shigo ko ta koma. Hakan Tayyab ya gani ya sa shi goge fuskar shi sosai kamin ya ce mata shigo. Shigowar ta yi tana ma Zulfa tambayoyi tana amsa mata. ‘Yan rubuce-rubuce ta yi tana faɗin za mu riƙe ki har gobe tukunna, Allah ya kai mu, suka faɗi tare ita da Tayyab. Tukunna likita ta fita ko ƙofar bata ja musu ba. Mami da Jarud suka shigo ɗakin da sallamarsu. Jarud na riƙe da babbar ledar da ya ajiye gefe suna gaisawa da Tayyab. Wallahi ba ku da kirki Tayyab, mu ba mu san Zulfa ba ta da lafiya ba. Sai yanzu da na ga mami ta fito. Sauke numfashi Tayyab yayi. Wallahi hankalinmu ne ba a kwance ba jiya shi yasa. Amma ai ko message ne sai kai mun bayan kun nutsu ko kaga su momi ma ba su sani ba. Haɗe hannayen shi Tayyab ya yi waje ɗaya yana faɗin afuwan yaya. Kaina cikin firij. Dariya Jarud ya yi yana mai da hankalin shi kan Zulfa da ya ga ta yi zuru-zuru da ita. Sanni a jikin murmushi ta mishi, na ji sauƙi sosai, Allah ya ƙara lafiya. Za mu dawo an jima da sumardi, Jarud ya faɗi. Allah ya kai mu Jarud, na gode sosai, Allah ya albarka. Amin mami, albarkai dai banda godiya. Murmushi mami ta yi, Jarud ba dai kirki ba ga hankali. Sallama ya musu yana ficewa. In akwai abin da mami ta koya a zamanta da su Dawud bai wuce sanin darajar 'yan uwanta da girman zumunci ba. Ƙaunar da ke tsakaninsu na burge ta, a lokaci ɗaya kuma tana ba ta mamaki. Kusa da Zulfa ta ƙarasa ta zauna tana tambayar jikinta. Ta ce alhamdulillah mami, Wanka nake so in yi, na yi brush, yunwa kuma nake ji sosai. Wata ledar mami ta ɗauko tana ajiyewa kan gadon. Kaya ne ta ɗauko ma Zulfa wanda za ta sake da duk wani ƙaramin abu da za su buƙata. Miƙewa ta yi biye da shirin kiran likita a cire mata ƙarin ruwan da ke hannunta. Kan ya raba jikin shi da kujera ga baki ɗaya ta cire, ta rufe abin ta sauko daga kan gadon. Sakin baki ta yabe yana kallon ta, dariya ya bata. "Yayana likita ne, ko ka manta?" Ya ce, "Ai na ga alama," ya faɗi yana koma ya zauna. Kayayyakinta ta ɗauka ta nufi toilet da su, jini ta ga bai gama ɗauke mata ba. Don haka ta yi wanka ta sake kaya tana fitowa abinta. Duk da ramar da ta yi, ta yi fes da ita, darduma babba mami ta shimfiɗa musu da ta sauko. Suna zaunawa tana haɗa ma kowa tea, ta zuba musu soyayyar doya da ƙwai a plate ɗaya suka soma ci suna hira. Yanayi ne da suka kwana biyu ba su same shi ba. Natsuwa ce da suka manta yadda kalar ta ma take sai yau ɗin suka tuno. Zaune yake gefen gado ya zuba ma Yumna da ke bacci idanuwa, ko kiftawa baya sanyi. Kallonta dai yake, daraja, kima da ƙaunarta na ƙaruwa a zuciyar shi. Bacci ko na minti ɗaya bai samu ba. Ko da suka gama raye da ransu, ƙyale ta yi ta baccinta. Salloli ya ta yi yana addu'a da godiya ga Allah da ni'imomin da ya mishi. Har aka kira asuba, ba dan ya so ba ya tashi ya tashe ta ta yi sallah. Yanzu kan zai bar ta ta yi baccinta don tana buƙatar hutun. Rankwafawa ya yi ya sumbaci kuncinta. Tukunna ya tashi yana komawa falo ya kwanta kan doguwar kujera. Agogon jikin wayar shi ya duba ya ga ƙarfe 7 da 'yan mintuna. Text ya ma Tayyab don ya ji ya suka kwana. Yana dawo mashi da reply cewa komai lafiya, ya ajiye wayar gefe. Lumshe idanuwan shi ya yi, bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Bacci ne ya samu irin wanda duk wani ɗan adam da ke cikin kwanciyar hankali zai samu. Bai san iya lokacin da ya ɗauka yana baccin ba, motsin da ya ji ne ya sa shi buɗe idanuwan shi. Yumna ya gani ta ajiye plate da soyayyen dankali da ƙwai a ciki. Miƙewa ya babu shiri yana kallonta, hakan ya sa ta faɗin, "Ina kwana." "A kicin na ga komai, ban san me kake so ka ci ba." Ta karasa tana sauke kanta a kunyace, "Ina zuwa." Dawud ya faɗi yana miƙewa ya nufi bedroom ɗin da suka kwana. Ya san ba zai wuce aikin su mami ba. Su tabbatar har kayan da za su buƙata akwai a cikin gidan. Sake brush ya wanke fuskar shi tukunna ya fito, hannuwan shi ya ɗora kan ƙugun shi. Yana kallon ta da fuskar shi jike da ruwa. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.